Ka je ka ga Abu Ishaq al-Huwaini al-Hijazi, Hijazi, almajirin Albani ne, yana nan yanzu kusan shekarar shi 60. Sai da ya ƙware, sai da ya masters akan yaren Spanish da yaren Faransanci. Balarabe ne dan Masar. Ya tafi Faransa ya je karatu, ya tafi Spain ya je karatu, ya ƙware. Sannan ya dawo ya zo ya zauna gaban Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Ya waye gari ya zo ya ƙware game da ilimin hadisi, har sai da takaitin Albani na da rai yana nuna shi, yana cewa duk abin da kuke buƙata in ban samu lokacin yi muku ba, ku tafi wurin Hijazi, Abu Ishaq al-Huwaini, ku tafi wurin Ali Hassan, ku tafi wurin Samir, ku tafi wurin Salim. Sai da ya zan annabi yana, sai da ya zan Muhammad Nasiruddin al-Albani yana nuna shi. A lokacin da Albani ke nuna shi, a lokacin bai wuce shekara 30 a duniya ba. Me kake tunani a yanzu? Za ka gan shi a cikin Kanatun Nas, wata tasha a kan Nilesat mai suna Kanatun Nas. Za ka gan shi yana karatun Sahihul Bukhari, babban malamin hadisi. Sai da ya karanta littattafan hadisi da malamai suka rubuta tun zaman nan da har zuwa yanzu, ya rinka bi yana gano wasu kurakurai waɗanda suka yi, yana gyara musu. Don Allah, ko akwai wanda hannun shi zai kai ga littafin? Ga can jawon guda shida, yawa zaro ɗaya. Ka gan shi wannan littafin, shi kan shi wannan littafin sai da Malam Nasiruddin Al-Albani ya yaba mishi, Tanbihul Hajid ila ma waqa'a minan nazari fi kutubil amajid. Faɗakarwar da wanda ya hana idan shi bacci yake yi, wato ya hana idan shi bacci ne, ya bi littattafan hadisi kafta kafta ya ta karantawa tun daga ɗaruruka zuwa yanzu, ya rinka gano a wuri kaza wane da ya ce kaza kuskure ne, don haka sai ya kawo kuskuren da wane ya yi. Gashi: hukumuhu bi shuzuzhihi in kana min jihati infirad at-Tahawi bihi falaysa bi shay'in, li'anna ash-shadh min ath-thiqa maqbulun, li'anna ash-shadh min ath-thiqa maqbulun. Qultu, sai Abu Ishaq ya ce, radiyallahu anka, Allah ya yarda da kai. Wane ne wannan kuskuren? Badruddin al-Aini a cikin Umdatul Qari, sharhin Bukhari. Maganar da nake muku ɗazu ga ta, ita ce irin ta yake. Ya ce saboda idan mutumin kirki aka samu ya ruwaito hadisi amma hadisin ya zama shazzi, to ana karɓe. Wannan magana ba daidai ba ce. Sai Abu Isa haka ya ce, qultu radiyallahu anka, Allah yarda da kai, Allah gafarta mala, fa kaifa yakunu shadhu maqbulan? Ta yaya shazi zai zama abin karɓe? Wasmuhu yadullu ala rad. Allah gafarta malam, sunan shi ma kada yana nunin a watsi da shi. Wa halla qulta wa ziyadatu thiqa maqbula?